Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar gora. Kashi na 103. Aya. Lokacin da ta shigo, su Mam duk suna ƙasa tare, ana ɗan firar da su Inna Asma'u. Aya da ta shigo da gudu bata tsaya ba, ta wuce ta sama tana kuka. Da kallon mamaki Mam ta bi ta kafin ta nemi excuse gurin su iya, kada a ce sun zo ta bar su su kaɗai. Ta tashi ta bi bayanta, a bedroom ta same ta kwance tana kuka. Da sauri Mam ta ƙarasa shiga tana faɗin, "Baby, ke da waye na ga kin shigo bayan da kika fita ba? Me ya faru? Me aka miki?" Tashi zaune Aya da fuskar ta ja, idanunta sun kumbura tai, tana faɗin, "Mom," sai kuma ta kasa magana, ta ci gaba da rera kuka. Zauna kusa da ita Mom tai tana faɗin, "Me yake faruwa, baby? Sanar man please." Da ƙyar ta iya daurewa tana share hawayen da suke mata zuba, har sannan ta shiga sanar ma Mom komai da duk yanda suka yi da Dr. Adil, har shi kansa Ahmadu. Ramam idan ya kai 100 duk ya gama ɓaci. Cikin jin zafin maganganun Ahmad ta furta, "Allah ya miki tsari da shi. Allah na tuba, me zaki da shi? Ko akwai mayan da ya wulaƙanta ki shi ya wulaƙanta ki? Shi idan yana da kunya har ya dawo ya tankare ki da maganar nan, amma ki barin da shi, zan yi maganin sa saboda kada ya sake haɗa ki faɗa da wani. Abin da yake ya isa haka nan. Zan samu Daddy da maganarsa idan ya dawo. Dole ne a taka masa barki. Ya shiga hankalinsa da ni wallahi, ko kuma na ɓata masa rai. Duk take-takensa ina kula da shi. Na yi tunanin da ya ji an kawo lefen ya kwaso jiki ya zo maganar arziki ya kawo sa. Shi ya sanya ma na bari kika fita. Amma tun da babu mutunci zan sa a yi maganin sa." Aya dai duk hankalinta ba a nan yake ba, ita matsalar Amadu bai dame ta ba, tunda ta samu ta masa wankin babban bargo, ta yaba masa maganganun da duk suka zo bakinta. Fushin da Dr. Adil ya yi shine tashin hankalinta a yanzu. Tana son ta kira shi amma tsoron kada ya mata ihu ya hana zuciyarta sukuni. Mam na shirin tashi za ta fita bayan ta gama lallashinta ta yi shiru. Aya ta riƙo hannunta, idanunta na sake ciccikowa da ƙwalla, ta ce, "Fushi yake da ni saboda ya gani tare da shi." A hankali Mam na kallonta ta ce, "Do you want me to intervene ne? Ne muku shiru?" Girgiza kanta ta yi a hankali ta ce, "Ya ƙi saurare na. I don't know what to do." Mom na sauke numfashi ne ta ce, "Look baby, shi namiji da ke gani dolo ne a gurin mace. Idan kika gane yanda yake, yana da sauƙin sarrafawa. Duk taurin kansa a hannun mace komawa yake kamar raƙumi da akala. Duk fushinsa idan kin karance sa za ki iya sawa ya sauko. Ko da wasa kada ki bari wani ya dinga sanin halin da kuke ciki, saboda ta nan zai iya samun ƙofar da idan kun samu saɓani zai kira ya kawo ƙararki. Kada ki sake duk ƙanƙantar matsala ki bari ya dinga kawo ƙararki. Idan bai saurare ki ɗazu ba, zai saurare ki yanzu. Ki bi duk wata hanya da kike da ita a matsayin ƴa mace ki ba shi haƙuri. Insha Allahu zai sauko." Gyaɗa kanta ta yi a sanyaye, Mom ta tashi tana faɗin, "Ke kika san yadda za ki yi ki ba shi haƙuri. Ni zan je gurin su, kada su ce sun zo an bar su su kaɗai. Kin san dangin miji ba sa rasa abin faɗi. Bare ga ummin ku ba ta nan sai ni kaɗai." A hankali ta ce, "To Mom." Mom ta ce, "If you want anything, call me, call me, okay?" Ta ce, "Okay Mom." Mom ta juya ta fita tana tunanin yadda za ta yi wa Amadu idan har bai rabu da shiga harkar Aya ba. In banda mara kunya ma ka wulaƙanta yarinya bayan ta gamu da lalura kuma sanadiyar ka, amma har ka dawo kana bibiyar ta kana shirin lalata mata aure. Bari Daddy ya dawo, ita za ta sanar masa ya ja wa ɗansa kunne kafin ta sa a yi mata maganinsa. Dan ba za ta yi masa da sauƙi ba saboda haushinsu da take ji akan al'amarin. Mom na fita, Aya ta ɗauki wayarta da ta bari. Lambar shi take son kira amma duk ta hana kanta sukuni, ta kasa kiran saboda fargabar da take ciki. Da ƙyar bayan ta gama zagaye-zagayen da tunani ta iya daurewa ta aika masa kira. Sanda ta yi masa miss call biyar bai amsa ba. Kamar za ta kece da sabon kuka ta ajiye wayar. Murya tana rawa ta ce, "He don't want me to call." Can ta share idonta ta sake ɗaukar wayar, jikinta na rawa. Ta duba lambar Banafsha ta kira ta. Banafsha na ɗauka ta ce, "Amaryarmu, ya kike, ya exams?" Jikinta duk ya laushi ta ce, "Kina gida?" Banafsha ta ce, "E, do you want to see me?" A hankali Aya ta ce, "Yau kin ga Peach ya shigo kuwa?" Banafsha ta ce, "E, ya shigo, amma kamar ransa a ɓace. Yanzu nan ma na ga yayi alwala ya fita." Sauran tashi ce tana cewa, "Ga nan zuwa, ni na kira shi ya ki ɗauka ma." Banafsha na yar dariya ta ce, "Hey babe, relax. Ina jin ya bar wayarsa a gida ne da zai fita. Ni a falo na bar su shi da mami." Hawaye na cika mata idanu ta ce, "Okay." Suna gama waya da sauri ta tashi ta shiga ta ɗauro alwala. Sallah ta tana idarwa ko azkarar masa'a bata tsaya ba. Ta gama.
Ta tashi ta fita da wayarta a hannunta. Falo ta tarar da su Mam ɗin, 'yan ƙauyen da suka zo bikinta, sai hayaniya suke kamar ba kallo suke ba. Mam na ganin ta ta ɗan saki marmashi. Ƙarasawa daidai kunnen Mam ta ce, "Mam, zan je gurin sis. Na kira ta bata ɗauka ba." Mam ta kalle ta kamar za ta ce mata a'a, sai kuma ta ce, "Okay, ki gaida mami." Ta amsa tare da yin gaba. Direba na shiga gidan ya parking, ta fito zama ta balcony tana tunanin ta jira shi a nan ya shigo ko ta shiga ciki gurin Banafsha. To amma ai ba za ta iya masa magana a gaban mami ba. In fact, bayan su iyami ba ta so kowa ya san tsakanin su. Bata jima da zama ba ya shigo daga masjid. Yana yin parking tun kafin ya fito yake kallon ta. Fuskar shi babu wadataccen walwala a kai ya buɗe ya fito. Heading to entrance. Ba ƙaramin ƙoƙari ce ba sanda ya wuce ta ce, "You don't want to see me?" Ta ke tsaya gaban entrance, hawaye ne suka sako idonta from nowhere. Da sauri ta sa bayan hannunta ta share ta ce, "I love you and only you. Ni me zan da shi? I have told you. Shi ya zo ya ce min ya zo taya ni murna. Idan na san maganar da zai kawo shi kenan, ni ma ba zan fito ba. Mom ta ce za ta sanar ma Daddy ya masa magana. I'm really sorry for my mistake. It won't repeat itself. Forgive me, please." Yana ta magana a natse, muryar ta na trembling duk saboda kada ya sake mata faɗa irin na ɗazu. Yasa tana wasa yatsunta ta ce, "Please." Jiyowa fuskarsa a tsime yana kallon ta. A hankali ya lumshe idanunsa ya buɗe tare da sauke ajiyar zuciya. Kamar ba zai ce komai ba, a hankali ya ce, "It is okay. Ki koma gida, za mu yi magana later." Gyaɗa kanta ta kamar tana jin tsoro, ta ɗago a hankali ta kalle sa. Haɗa ido suka yi tana maraicewa kamar za ta kuka. Ta ce, "Ka haƙura to?" Sanin hali ya sa ya lumshe idanunsa tare da gyaɗa mata kai. Ya ce, "Mm." Turo baki ta a shagwaɓe ta ce, "Ai baka ce komai ba." Buɗe mata ido ya ce, "Ban ce komai ba?" Ta gyaɗa kanta tana noƙewa kamar ba ta son tafiya. Ganin nima take ta birkita masa lissafi da shagwaɓarta. Ya saurin buɗe entrance yana cewa, "Idan ba za ki tafi ba, ki ta zama har na fito na same ki." Wani shegen kukan shagwaɓa ta saka da ya sa shi dawowa da sauri. Yana ta, "What again?" Cike da sangarta tana murza idanta ta ce, "Ni baka ce ka haƙura ba, kuma idan baka faɗa ba ba zan tafi ba." Ya ce, "Okay, I said it out loud yanzu. Ki tafi gida. Idan kuma kin raina ni sai ki zauna. Tun yanzu mu fara haka da ke kafin a kai ki gidana." Kallon shi ta ce, "Yes, anything else?" Miƙewa ta, idanunta sun yi raurau, ta wuce da sauri ta bar gurin. Ganin tsayuwa har direba ya zo ya mayar da ita gida zai iya janyowa ya ce ta yi masa wani laifin kuma. Ita da ta zo ba da haƙuri ya sa da ƙafarta ta fara tafiya. Da farko bai yi niyyar cewa komai ba ganin ta tafi, amma da ya gane nufinta da sauri ya sauko balcony ɗin yana kiranta. "Ayusha." Bata juyo ba kuma bata tsaya ba, ta ci gaba da tafiyarta. Ya san fushi tai, amma me ya faɗa mata ne mai zafi da har ya fusata ta? Motar sai ya nufa ya buɗe ya shiga ya tayar, sannan ya bayan ta yana mata hon. In kula shi ta yi ta ci gaba da tafiyarta. Da sauri ya sha gabanta tare da sauke glasses ɗinsa. Ya ce, "Za ki shigowa na kai ki gida?" Wani kallo ta masa tana girgiza masa kai ta ce, "Ni ka rabu da ni, I can work myself. Kada ne maka abin da baka so." Ya ce, Ni na ce ki shiga na kai ki yanzu kuma." Kamar za ta ce ba za ta shiga ba, sai kuma ta taho fuskar ta a cune. Ta buɗe motar ta shiga tare da juyar da kanta ta ƙi kallonsa. Murmushin da bai niyyar yi ba ya yi, sannan a hankali kamar bai shirya mayar da ita gidan ba ya fara driving. A wani irin slow da gara a ce da kafar ta kake tafiya za ka fi yin sauri ma. So yake ta tanka shi, ita kuma da ta gano shi sai ta shiru ta ƙi cewa komai. Tafiyar da bai kai su yi 5 minutes ba a mota sai da suka yi kusan 15 minutes suna yin sa har sannan kuma ta ƙi cewa komai. Ƙarshe ma lumshe idanunta ta yi kamar mai bacci. Suna shiga gidan ya yi parking, da sauri ta kai hannu ta buɗe ta sauka tana faɗin, "Thanks for the ride." Da ɗan gudun ta ta wuce ta bar gurin. Murmushi ya tsinci kansa da ya kai hannu ya shafi gemunsa. Yana lumshe idanunsa ya sake yin murmushi, sannan ya juya ya koma gidansu. Ya ɗauki wayoyinsa tare da yi wa mami sallama ya wuce Maitama. Da ranar lokacin su iya duk sun tafi ɗaki sun kwanta. A ran 1 a.m. su Daddy suka iso gidan. A lokacin Mom ce kaɗai bata kwanta ba, ta tsaya jiran isowarsu. Tunda suka shigo ta yi musu barka da zuwa da yake sun yi shigowar dare sosai. Sannan ta tambaye su abin da za ta kawo musu. Suka mata godiya tare da sanar mata babu ma mai jin yunwa tsakaninsu. Ummi da ta san ba a gurin Daddy za ta kwana ba, ta zare jikinta ta yi sama tana faɗin, "Good night."
Daga haka ta bar masu falon don a matuƙar gajiye take. Tana haurawa sama kuwa da ta samu ta yi wanka ta gasa jikinta, tana gama shirin kwanciya ta haura gadonta ta ja duvet. Idanunta a limshe saboda baccin da ke cikin su. Ta karanto bedtime prayers, nan take wani irin bacci ya gaba da ita. Ummi na barin gurin Daddy ya miƙe zai wuce part ɗinsa. A hankali ya ce, "Jalila, help me with one cup of coffee, please." Mom ta ce, "Okay, yallaɓai." Yana wucewa sama ta kashe appliances na falon sannan ta wuce kicin. Cikin 'yan mintuna ta haɗa masa kofi sannan ta fito ta sama, ita ma direct ta wuce ɓangaren sa. Da sallama ta shigo, shi kuma lokacin yana fitowa daga bathroom wanka. Ta ƙarasa gare shi tare da faɗin, "Ga kofi ɗin na maka." Da sauri ya ce, "Ba ni nan kada ya sanyi." Ya sa hannu ya karɓi cup ɗin yana faɗin, "Thanks." Gefen gado ya zauna yana sipping a natse. Ya shiga watso mata tambayar, "Hope everything is going well. Babu wani matsala?" Mom ta ce, "Yeah, but ya kamata ka kwanta ka huta. Da safe ma yi magana." Kallanta ya ce, "Da akwai wani abu ne?" Da sauri ta ce, "No, babu komai." Daddy ya ce, "Okay, ya bakin ku?" Tana murmusawa ta ce, "Alhamdulillah, sun iso lafiya." Ya ce, "Masha Allah." Shi ma yana sakin ɗan murmushin. Duk yadda maganar Ahmadu ya kiranta, ba ta yarda ta sanar da Daddy ba a lokacin. Ta bari har zuwa da safe kafin nan ya huta. Sanda ya gama shan kofi ɗin ta karɓi cup ɗin ta mayar downstairs. Wadda ta hauro sama ma sai da ta shiga bedroom. Bedroom ɗinta ta shirin bacci sannan ta fito. Duka ɗakunan su Aya, Asad, Iyami har na Ummi tana gani babu alamar haske. Duka gidan ma ya shiru, kai ba za ka ce shine ɗazu ya tara hayaniyar su iya ba. Wutar corridor ɗin ta kashe sannan ta wuce side ɗin Daddy. Da safe, kasancewar yau Aya ba ta da paper. Ɗaya ne ya saura wanda za ta yi washe gari ranar Wednesday. Sannan su yi bikin graduation ɗinsu a ranar. Da sassafe tun Aya na bacci saboda babu inda za ta je. Mom ta shigo ta tashe ta, ta ce, "Ki tashi maza ku tafi a miki gyaran jiki da henna. Kin ga gobe kina da exams kuma ba kima da lokaci after then. Maza tashi ki shirya kafin Banafsha ta shigo ku tafi." Da ƙyar Aya ta iya tashi tana hamma. Ta ce, "Good morning, Mom." Mom ta ce, "Morning. Tashi tashi maza maza ki wanka. Zan kawo miki breakfast yanzu kafin ki fito." Aya ta ce, "Okay Mom. But Allah bacci nake ji sosai. Ki bari na ɗan ƙara yin kaɗan. I'm too tired up." Mom ta ce, "Okay, koma ki kwanta, idan kin rasa henna yau, blame no one but yourself. Kya je gidan mijinki hannunki da nasa a rasa gane wanne ne na mace da namiji a tsakaninku. Ni babu ruwana, ina nan a nawa gidan mijin." A shagwabe Aya ta ce, "Mom." Mom ta yi dariya ta ce, "Ai gaskiya na gaya maki." Sauka ta daga gadon ta fara gyarawa. Mom ta wuce ta bar mata ɗakin tana gama gyara bedroom ɗin. Ta cire nightwears ɗinta, ta zuba laundry sannan ta wuce bathroom da ruwa mai zafi da ta zuba wa turarukan wanka. Sai wani haɗaɗɗen shower gel duk cikin kayan da mom ta siya mata na gyaran jiki. Ta yi wanka ta gasa jikinta sosai sannan ta ɗaura alwala saboda bata san yanda yanayin gurin da za su je yake ba da ta fito. Idan ka ga yadda jikinta ya yi sanda ta fito, za ka rantse sanda ta shiga ba da iya waɗannan abubuwan ta yi wanka ba. A gurguje ta shafa wani oil a jikinta sannan ta tashi ta ɗauko wani Egyptian abaya black ta sanya. Tana gama shiryawa za ta fita sai ga Banafsha ta shigo da sallama, hannunta ɗauke da tray na breakfast ɗinsu. Tana cewa, "Tot kina bacci. Har yanzu na tashe ki da duka, kada ki sa abubuwa su haɗe mana." Murmushi Aya ce mata ta ce, "Mom ta zo ta tashe ni tun ɗazu." Banafsha ta ce, "Okay, here's our breakfast. Mom ta sa na tsaya na karɓo mana ne, na ga su Inna Asma'u ma." Aya ta ce, "Ke kada ki wani yi wa sunan make up. Na ga su Inna Asma'u." Aya ta ce, "Ke kada ki tsaya ki yi wa sunan make up. Asama'u ne, daga ƙauye take ba city ba." Dariya Banafsha ta fara ta ce, "Kai sai ba ki da kirki wallahi, wai Asama'u." Aya ta ce, "To ba haka ake ce mata ba?" Banafsha ta ce, "Okay, hurry up, mu yi mu tafi kafin mom ta zo ta kora mu." Suna gama breakfast ɗin sanda suka fito ɗakin Iyami suka yi saboda su gaisa kafin su fita. Da salama suka buɗe ƙofa suka shiga, daga Iyami sai ƙawarta Uwana a ɗakin suna fira. Ga kayan da suka yi breakfast a gabansu. Uwani na cewa, "Ƙazanta irin na mutanenmu, ni ina zan iya da zama da irinsu. Kin ji yanda ɗakin da ta bawa suke yake wari malam? Wai ashe kashi suke Suka je suka kirɓa, ba su yi me ake cewa ba, sun cika tukunyar babu masu katsinki. Shine fa ɗakin ya ɗumame da azababban wari. Sai da Maryama ta shiga sannan ta sa masu aiki suka je suka gyara, aka ɗan kunna turare, sai fa sannan ɗakin ya hankali. Amma ke da baki ji ba, ni ma karambani ya kai na je mu gaisa da su. Ai Allah dai ya rufa min asiri, ba cikin su nake ba. Baki na alaikum kika janyo ni muka taho na. Dariya Aya da Banafsha suka fara saboda yadda uwa nake ba da labarin. Iyami ta ce, "Allah ya kyauta dai." Wani ta ce, "Amin." Gaishe su Aya da suke sauri su tafi kawai suka yi. Wani suka amsa tana kallon Aya ta ce, "Yau babu jarabawa ne, Aishatu?" Aya na marmasawa har sannan ta ce, "I, sai gobe za mu yi final paper da grad." Wani ta ce, "To Allah ya taimaka ya bada sa'a." Tashi suka yi, Aya ta ce, "Iyami, mun tafi salon." Iyami ta ce, "To a dawo lafiya." Aya ta amsa tare da fita. Bangaren Daddy da ta san bai fita ba, ta ce Banafsha ta raka ta ta gaishe sa sai su tafi. A falonsa lokacin suna shigowa da sallama suka ga Amadu zaune. Ƙasa Mam na saman kujera, fuskar ta ɗaure kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Sai Daddy da ke yi wa Amadu nasiha, shi kuma ya wani sunkuyar da kai kamar na Allah. Kamar ba za su ƙarasa ba, fuskar Aya na rikidewa, ta dinga takowa ganin Daddy ya ɗago ya kalle ta, ya fito ta da hannu. Kusa da shi ta je ta zauna a shagwabe kafin ta yi magana. Daddy ya ƙare maganarsa da faɗin, "Hope you heard me. Bana so na sake jin wani magana kuma. Idan ka bari aka sake kawo min ƙararka, zan yi waya na sanar da yaya, ai ka san me zai faru." Amadu da ran shi ya gama ɓaci saboda da Mom ta zauna kuma a gaban shi ta sanar da Daddy komai da ya faru yesterday evening. Ya ce, "Insha Allah uncle, ba za a sake ba." Daddy ya ce, "Allah ya sa, za ka iya tafiya, na sallame ka." Godiya yawa Daddy sannan ya tashi yana faɗin, "Sai an jima." Mom ta raka shi da wani uwar harara. Banafsha ce ta fara gaishe da Daddy ya amsa. A hankali Aya da ta taɓe baki ta ce, "Daddy, good morning." Katse maganar da yake shirin yi wa Mom yayi. Ya ce, "Morning, how are you, sweetheart?" Tana kwantar da kanta jikin shoulder ɗinsa ta ce, "I am good. Daddy, ban san kun dawo ba fa jiya." Ya ce, "Yeah, mun yi dare ne. Ko da muka shigo Mom ɗin kuma kawai muka samu ido biyu, ita ce welcoming ɗinmu." Aya ta ce, Ni ma na jira ku fa Daddy. Bacci ne ɓarawon da ya sace ni, ban san sanda nai ba." Daddy yana gyaɗa kansa ya ce, "Bacci bai mana adalci ba kuwa da ya hana sweetheart ɗina yi min welcome." A nan suna neman zarcewa da fira ya sa Mom ɗaure fuska tana faɗin, "Baby, ki bar firar nan haka, ki tashi ku tafi ko kada lokaci ya muku ƙaranci fa." Amsawa Aya ta ce, "Okay Mom." Tana kallon Daddyn ta ce, "Daddy, mun tafi ko? An jima idan na dawo zan zo." Ya ce, "Okay sweetheart, a dawo lafiya." Daga haka suka fita. A falon downstairs suka samu Ummi da su Iya sun fito ana gyara ɗakunan da suka kwana. Gaisawa Aya ta tsaya suka yi, sai wani cewa amarya tare da sanar mata sallahun da 'ya'yansu suka ba su na idan za ta ba da kaya suna so. Da yake iyakar iyaye ne suka taho jiya. 'Yan matan da ƙananan yara Baba Wada ya hana a taho da su, sai ranar Friday za su taho. Tare da zaran an yi ɗaurin aure kuma za su juya. Gudun kada su zo su hargitsa wa mutane gida. Ta ce to. Sannan ta masu sallama suka fice ita da Banafsha suna fira da dariya. Gidan Hajiya Kaltume shuwa ƙawar Mom ta ga sun nufa. Aya ba ta yi zaton haka ba, ta ɗauka inda suka saba zuwa da Mom a yi mata kitso za su je. Da yake ta san gidan suna zuwa da Mom sosai, yasa har za ta yi magana sai kuma dai ta yi shiru, sanin aikin Hajiya Kaltume ne, gyaran amare da uwayen gida. Tana da yaran da suke taya ta aiki, ba kowa ma take gyarawa ba, sai wacce ko matar wani. Suna dab da isa hirar kiran Alisha ya shigo wayarta. Kafin ta ɗauka Banafsha ta ce, "Ki ce mata ta zo nan kawai, tunda ai ta san gidan ita ma." Aya ta ce, "That is what I am doing." Tana ɗaukar wayar ta ce, "Hello dear. No, mun wuce yanzu nan, ki taho mu haɗa kawai a can. Ki same mu a gidan Mommy Kaltume." Sai kuma ta ɗan gyaɗa kanta ta ce, "Okay, till meet." Daga haka suka ajiye wayar. Ko da suka iso gidan Hajiya Kaltume na ganin su, ta saki fuska tana faɗin, "Oyoyo amaryanmu." Kunya Aya ta ji ta ɓoye fuskarta jikin Banafsha. Da ta gaida Hajiya Kaltume ɗin ta amsa tana cewa, "Au, kunya ta kike ji ne?" Aya ta gyaɗa kanta ta ce, "I Mommy." Hajiya Kaltume ta ce, "Lalle aiko yanzu zan sa ki jin kunyata. Maza shiga ɗakin can ki cire kayanki. Akwai towel na nan ajiye shi zaki ɗaura, ina zuwa." Kalan Banafsha Aya ce, Banafsha ta ce, "Just go, ni me zan maki?" Murguɗa mata baki Aya ce kafin ta miƙe tana cewa, "Ai ban ce ki mun komai ba dai." Dariya Banafsha ce ta ce, "Oh, je kike dai, kada ki ɓata mutane lokaci." Hararta Aya ce ta ce, "Zan zo kanki ne soon, sai na faɗa wa Daddy ai."
Daga Aya ta wuce ɗakin da Hajiya Kaltume ta nuna mata. Asalin gyaran jiki Hajiya Kaltume ce mata yau. Tun daga kanta har nails ɗin ƙafarta sai da aka gyara mata su suka yi tas. Turare ma haka aka yi mata iri-iri. Tun safe da suka zo sallah kawai suke tsayawa su ci gaba. Ana gama yi mata gyaran jiki, ɗaya daga cikin yaran Hajiya Kaltume ta yi mata jallalle. Ba a cire ba sai guraren magariba. Wasu abubuwa aka shafa mata sannan aka turara lallen. Kafin ka ce me, sai gashi wani kala mai bala'in kyau kamar jan tuffa. Aya kanta sanda ta kalli hannunta sai da ya bata sha'awa. Tana marmasawa ta ce, "Wow, duk gyaran nan da mam take mata a wancan auren ko 1/8 bata samu ba wanda ya mata ba." In fact, da ƙyar ta je aka yi mata kitso, tana kuka da bore saboda auren da ba so take ba. Yanzu ko ita kanta har wani ɗoki take, komai aka ce mata da wuri take cewa take obeying. Murmushi ta tuno yau duka wayar tana kashe, ta san zai kira ta idan ya ji wayar ta switch off zai shiga damuwa. Tunda ta shigo ɗakin nan, ganin ba za ta samu lokacin amsa any call da za a yi mata ba, yasa kawai ta kashe ta ajiye. Idan ka ga yadda fatar ta yi wani irin laushi kamar na jaririya, zai baka sha'awa. Ana gamawa Hajiya Kaltume ta shigo da kwaf a hannunta ta miƙa mata ta ce, "Shanye ki bani yanzun nan." Gyaɗa kanta ta yi tare da sanya hannu biyu ta karɓa. Babu ɗar ta kafa kai sai da ta shanye sannan ta bata. Hajiya Kaltume ta sake yin murmushi ganin duk abin da ta bata a yau, da mai daɗi da marashi, bata masa mata take karɓa ta ci. Ta ce, "Yarinyar arziki kenan, kin yi wa kanki gata. Kin yi wa kanki gata da kika ba da haɗin kai akai aka miki abin da ya kamata. Na tabbatar maki Adil sai yadda kika yi da shi yanzu. Yanda ya jima bai aure ba, za ki sha mamakin yadda zai zama bayan an kai ki gidansa. Allah ya miki albarka, ya sa idan kin shiga kin je kenan har tsufa." Kanta a ƙasa ta yi murmushi tare da amsawa can cikin ranta. Hajiya Kaltume na kallon ta ta ce, "Maza ki shirya, direba ɗinku na hanya zai mayar da ku gida, sai mun zo insha Allah." Gyaɗa kanta Aya ta sake yi ta ce, "To mommy." Sai da Hajiya Kaltume ta fita daga ɗakin sannan Aya ta mayar da kayanta. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Ita kanta wani irin jinta take yi tamkar an sake haifo ta ne. Yau tsabar gyaran da aka yi mata. Ga kitso an yi mata su ƙanana 'yan yiri-yiri kamar da allura aka yi tsagarsa. Alisha da Banafsha suna ganin ta suka shiga faɗin, "Wow." Hajiya Kaltume ta shigo ta ce, "Ku ce masha Allah, not wow." Banafsha har haɗa baki suke gurin faɗa. Zuzu ta kyawun da ta yi suka shiga yi, su ma duk an yi masu jallalle da ya kyau sosai. Sai dai bai kai ko rabin nata ba don ita amarya ce, kuma special aka yi mata. Ba su jima ba sosai direba ɗinsu ya iso. Sallama suka yi Hajiya Kaltume sannan suka tafi. Tana ta yi wa su Banafsha addu'a. Allah ya kawo musu mazaje su ma su ta gyare su ta kai wa mazajen su su yi ta sa mata albarka. A kunyace suka fice suna amsawa da amin. Sai da suka fara biyawa suka sauke Alisha a gida saboda gobe akwai exam, shi yasa ba za ta bi su ba sai a gobe. Idan an gama hidimar grad ɗin nasu za ta haɗa kayanta, sai an gama biki sannan za ta dawo. Daga nan direba ya mayar da su gida. Suna sauka motar a mugun gajiya suka shigo tun safe, sai ana kiran isha sannan suka dawo. Kamar jiya, yau ma a falo suka tarar da su Iya an zuba wa sinima ido ana kallo. Shigowarsu da bakon kamshin da Aya take ya dawo da hankulan su kanta. Inna Asama'u da Inna Asabe da maƙotansu tunda suka ganta suke faɗin, "Masha Allah, tubarakallah, amarya ta yi kyau wallahi. Jiya da take kamshi kamar wanda ta yi wanka da almiski." Ummi sai kallonta take tana sakin murmushi. Haɗuwarta da mam ita kam a rayuwa ya zame mata alkhairin da ba za ta taɓa mantawa ba. Yanda ta riƙe Aya take nuna mata gata, ko ita ba lalle ce mata wasu abubuwan ba. Ba ta da bakin gode mata har duniya ta naɗe, sai dai ta bi ta da addu'a. A rayuwarta tunda take bata taɓa ganin kishiya da ke son kishiyarta da abin da ta haifa ba kamar mam. Ta wuce a kira ta mutum kawai, tana da kyakkyawar zuciya da ke mata jagoranci wanda zai sa a kyautata mata zaton zama 'yar aljanna. Ƙamshinta da kafin su iso gida ya sake fitowa yi wa farar fatar ta bala'in kyawu, aka yi ta yabawa. Mam sai marmashi take dai ita ta san wace ce Hajiya Kaltume, shi yasa ba ce ɗar ba ta aika Aya can. Ta san za ta gyara ta ciki da waje, ‘yarta ba za ta wulaƙanta ba. Hakanan duk wulaƙancin namiji bai isa ya mata ba, bari wata kishiya a bar Allah sarki. Bata isa ta mai da ita bora ba. Wasu abubuwan duk da ta sa Hajiya Kaltume ce wa Aya, saboda sanin Dr. Adil bai da wata matar ne, sannan da wulaƙancin da za ta fuskanta a da ta fuskanta a wancan auren nata. So take duk wanda ya ga Aya a yanzu, tun daga su Iya har zuwa Amadu, su ji tamkar su rataye kansu saboda baƙin ciki. Sama mam ta nuna wa Aya ta ce, "Baby, Ku wuce maza ku yi sallar isha'i ki kwanta. Kin san ke gobe kina da fefa ko? Maza Banafsha, ku wuce ku je ku huta. Idan kuna buƙatar wani abu ku kira ku sanar man, okay? Banafsha ta ce, "Okay mom, sai da safen ku." Suka wasu iya sallama, mom ta ce, Baby, za ku ci abinci ne?" Girgiza kai Aya ta ce, "Ni dai kan bana ci, mom." Mom ta yi murmushi ta ce, "Banafsha fa?" Banafsha ta ce, "Mommy ta ba mu abinci mun ci kafin mu taho.